4 ga watan March na kowace shekara shine ranar Pi Day na duniya, yayin da 28 ga June shine kasance ranar Pi 2 Day na duniya. Sai da tambayoyi a nan shine, me yasa 14 ga March da kuma 28 ga watan June suka kasance ranakun Pi na duniya? Tambaya ta biyu, menene manufar Dr. Nicolas Kokkalis da Chengdiao Fan da kuma saura core team na wanzar da wannan project ɗin na Pi Network? Amsa, an sanya 14 ga watan March ya kasance ranar Pi na farko sakamakon value na asalin Pi ɗin a duniyar lissafi daidai yake da 3.14. Don haka Larry Shaw, wanda ya kasance mutumin Amurka, sai fitar da cewa tunda value ɗin is 3.14, don haka sai ya kama uku tana wakiltar watan March. Duba da cewa watan March shine a na uku a jeren irgen watannin waɗancan mutanen. Ita kuma 14 sai ya zama na 14 ga watan March ɗin ita ce za ta kama a matsayin 14 ga value ɗin na Pi. Wannan ya sanya duk 14 ga watan March na kowace shekara al'umma daga lungu da saƙo na faɗin duniya suke yin bukukuwa da shagali. Ana gasa kek mai siffar ta Pi ɗin da sauran abubuwa da dama waɗanda za su iya amfani da su don bayyana da farin cikinsu a matsayin ranar Pi ta duniya. Kamar yadda a sauran ranaku 360 da muke da su a shekara, wasunsu aka ware su a matsayin ranar abu kaza. Misali, muna da ranar mata ta duniya, Mother's Days, haka da sauransu. Sai dai sani ba ko akwai Father's Days, wannan dai kenan. Amma kuma me yasa 28 ga June ita kuma ta zamto ranar Pi na biyu? Amsa, idan ka sanya 3.14, ma'ana value na asalin Pi na mathematics da ake amfani da shi, ka sanya a calculator ka ce 3.14 times 2, amsar da zai baka shine 6.28. A don haka, a jeren yau watanni 12 da muke da su, watan June shine a wata na shida a irgen watanni kenan, shine zai kama a wata na shida. Sai kuma 28 ɗin sai ya kama 28 ga watan June ɗin. Da haka 28 ga watan June shine ya kasance ranar Pi Day na biyu. Again, wannan shida idan ka ce mata times 2, ka ninka ta sau biyu, za ta baka 12, 12 kenan. Wannan ne ya sanya 28 ga watan 12, wato Disamba, ita ma sai ta kasance rana ce da core team suke ɗaukar ta da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma kuma wannan fa a lissafi na ne kaɗai. Kamar yadda ya kasance a kowace rana ta musamman ga Pi, wato 14 ga watan March na kowace shekara, 28 ga watan June da kuma 28 ga watan Disamba. Muna sa ran afkuwar wani al'amari mai muhimmanci wanda ya sha bamban da abubuwan da suke faruwa a sauran ranaku. A don haka, Pi Day da za ta zo ta jibi da kuma Pi 2 Day na watan June da za su zo, muna sa ran kicibis da abubuwa na daɗaɗa zuciya ƙwarai da gaske daga core team. Mu dawo dai kan tambayar mu na biyu, menene manufar da Nicolas Kokkalis da kuma Sifan da sauran core team na zuwa da project na Pi? Amsa, manufar project na Pi shine ana so a gina tattalin arziki da zai game ko ina a faɗin duniya, ya zama da cewa Pi coins sun zama kuɗin crypto da aka fi ta'ammali da su ta hanyar siye da siyarwa da duk wani abu da kuɗi yake yi. Ana so Pi coin ɗin su iya ɗafe gurabensu, wanda suna so ta'ammali da shi Pi ɗin ta wannan sigar ya zama na ya game kowane sashi na faɗin duniya. Duba da cewa sabon sauyi da duniya take ƙoƙarin gangarawa cikinsa, wanda kuɗin takarda za su zama an daina yayinsu a nan gaba, za su zama tarihi, sai dai a koma digital currency, kuɗi na yanar gizo, wanda a kwanakin baya da suka shuɗe in ka shaida a ɗan Najeriya wannan batun, ba lallai kaso da yawa daga cikin mutane su yi duba zuwa ga furcinka a matsayin wani zance da za a kalla a yi la'akari da shi ba. Amma kuma a halin yanzu da muke ciki a yanzu da muka shiga wani sabon sauyi na cashless policy, da dama al'umma sun fara dubayya a kan lamarin. Tabbas a bisa hasashe, insha Allah nan da wani lokaci duk wanda ya yi mining Pi ba zai yi da na sani ba game da mining ɗin da ya yi a baya, domin zai kasance yana daga cikin waɗanda duniya za ta yi wa sawun farko na shiga sabon sauyi na juyin juya hali da muke ƙoƙarin gangarawa. Nasihata ta ƙarshe da za mu yi junanmu ita ce, na farko, mu daina ɗora dogon buri mai tsanani akan wani project da muke mining ɗinsa. Mu daina ɗora dogon buri mai tsanani akan wani project muke mining ɗin shi, musamman mu rinka ɗaukar zancen da bai zo daga kafa ta ingantacciya ba, daga su asalin wanda suke mamallaka abin, mu rinka ɗaukar wannan zancen Wanda za a kalla a yi la'akari da shi, wanda ya kasance duk roman baka ne, ana yi ne domin a ingiza al'umma, wanda kuma ƙarshe mutane su zo su ji an yi disappointed ɗinsu. Na biyu, kar mu zama ko mu kasance a tsarin mutanen da suke extrinsic motivated. A'a, abin da ya fi shine mu kasance a ƙarƙashin intrinsic motivated community. Sai dai abin tambayar shine, su wane ne extrinsic motivated community, sannan su waye intrinsic motivated community? Amsar za ku samu amsar na tambayar idan ku ziyarci YouTube kuka yi searching B Usman TV Pi Building. Wannan kenan. Ina mana fatan alkhairi da fatan za mu yi bukukuwan mu na Pi Day lafiya. Bye bye.